Bitan labaran mako daga MJR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Akpabio ya janye ƙarar zargin cin zarafi. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya janye dukkanin ƙarar da ya shigar kan zargin an ci masa zarafi. Ya ce wannan mataki ya ɗauka ne bayan wa'azin da ya saurara ya ratsa masa zuciya, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2026. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin ayyukan shekarar 2026 domin fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Peter Obi ya sauya sheƙa zuwa ADC. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, ya sanar da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC. Ya bayyana haka ne yayin wani taro na magoya bayansa a Enugu, inda ya ce za su yi duk mai yiwuwa don daƙile maguɗi da murɗiya a zaɓen shekarar 2027. Kotu ta tsare Abubakar Malami a gidan yari. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin tsare tsohon babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami SAN a gidan yarin Kuje har sai an kammala sauraron ƙarar da kuma yanke hukunci kan buƙatar belinsa. Alƙali Emeka White ya kuma bayar da umarnin sake tsare waɗanda ake tuhuma tare da shi, ciki har da ɗansa da wata ma'aikaciyar kamfanin Rahmaniyya Properties, Hajiya Asabe Bashir. Gwamnan Kano na shirin komawa jam'iyyar APC. Rahotanni sun nuna cewa gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na shirin sauya sheƙa daga NNPP zuwa APC. An ce ya isa Abuja domin kammala shirye-shiryen sauya sheƙar, inda mataimakin shugaban ƙasa, Kashim Shettima, da shugaban APC na ƙasa za su tarbe shi. Wannan na zuwa ne yayin da siyasar Kano ke fuskantar manyan sauye-sauye. Ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, Atiku Abubakar, ya ce bashin gwamnati na barazana ga tattalin arziki. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa yawan bashin da gwamnatin tarayya ke karɓa ya tura Najeriya zuwa gaɓar durƙushewar tattalin arziki. Ya siffanta shekarar 2025 a matsayin ɗaya daga cikin mafi wahala a tarihin ƙasar. Ya bayyana haka ne a saƙon sabuwar shekarar 2026 da ya wallafa a shafinsa na X. An kama shugaban ƙasar Venezuela. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa sojojin Amurka sun kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro bayan wani babban hari da aka kai ƙasar da ke kudancin Amurka. Iran ta mayar wa Amurka martani. Gwamnatin Iran ta yi martani mai ƙarfi kan barazanar da Shugaba Donald Trump ya yi na tsoma baki idan aka cutar da masu zanga-zangar lumana a Iran. Iran ta ce ba za ta amince da tsoma bakin ƙasashen waje ba, tana mai gargaɗin cewa hakan na iya jawo rikici mai tsanani a yankin. Zohran Mamdani ya kafa tarihi a New York. A makon da ya wuce ne Zohran Mamdani ya zama magajin garin New York City na farko da aka rantsar da shi da Alƙur'ani mai girma. Mamdani shi ne magajin gari na farko Musulmi kuma ɗan asalin kudancin Asiya. Ni Fatima Adam Aliyu nake cewa labaran sun iso gare ku ne ta hannun Gaddafi Isyaku Muhammad tare da sauran abokan aiki. Ku ci gaba da bin MJR Broadcast a duk shafukan sada zumunta domin samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi. Na barku lafiya.